To kai tsaye dukkanin wanda ka tura hoto kamar haka, ba GB ba ko ma wani irin WhatsApp ne, idan ya taɓa ya buɗe wannan wato hoton da ka tura, in dai yadda ya fita, to kai tsaye ko da ya sake shiga ba zai taɓa buɗewa ba. To kaga kenan ba GB ba kuma wani irin WhatsApp ne kenan, kai tsaye za ka iya tura masa hoto kamar haka ta yadda da zarar ya kalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyar mu a cikin wannan channel ta mu ta Jabeery TV, muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ok, kamar yadda muka saba an muku da mazgo muku ƙayatattun bidiyoyi da suka shafi technology. To kai tsaye yau ma mun zo muku da wani sirri wanda wannan ba application ba ne, kai tsaye za mu shiga a cikin WhatsApp ɗinmu ne, za mu yi saita wani tsari ta yadda za mu ƙara WhatsApp ɗinmu ƙayatarwa da kuma tsaro. Ok, to amma kafin mu shiga zuwa cikin wato ainihin shi wannan bidiyo, mu fara gabatar da wannan tutorial. To kai tsaye idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗin mu ta Jabeery TV, kai tsaye da zarar ka shigo zuwa cikin wato ainihin channel ɗin kamar haka, za ka ga kalmar subscribe tana a matsayin ja kenan kamar haka. Ok, to idan ka ganta a wannan ja kamar haka, yana nufin kenan baka yi subscribe ba. To da zarar ka taba ta, a misali idan ka taba ta kamar haka, za ka ga ta koma baki. To a yayin da ta koma baki, idan ka lura nan za ka ga wannan alama ta ƙararrawa ta fito kamar haka. Kai tsaye sai ka taba ta ita ba. Kana taba ta za ka ga ta bayyana ma zaɓuka guda uku. Sai ka zaɓi na farko wajen da aka sa all ɗin, wannan shine na farko kenan, sai ka taba shi. Ok, to da zarar kai haka, wannan yana nuna kai subscribe a Jabeery TV, sannan kuma za ka iya samun dukkan wani bidiyo da muke ɗorawa a cikin channel ɗin. Ok, to kai ma dai idan baka danna ba, kai tsaye zan ɗan jira ka ka danna. Da kyau mutumi na, nagode. To ina godiya da danna mana subscribe da kai a Jabeery TV. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon kafin ba tare da a ce mun bata muku wani lokaci ba. Kai tsaye za mu iya shiga yanzu zuwa cikin bidiyon. Aha, barkanmu da sake antewa zuwa cikin bidiyon. A kamar yadda kuka sani, akwai wato ainihin WhatsApp da ake kiransa WhatsApp GB. To WhatsApp GB wani WhatsApp ne wanda ake amfani da shi, wanda yawancin mutane sukan san su yi amfani da shi ne sakamakon yana da abu ɗaya. Abu ɗaya ko shine zaka iya yin saving na status na mutum. Idan kana kallon status, zaka iya yin saving ɗinsa a wato a cikin wato ainihin wayoyinka, ko in ce akan wayarka. To kai tsaye za ka ga mutane sukan karkata wajen amfani da shi. To amma kuma abu mafi a'ala da dangane da wannan wato ainihin WhatsApp, kai tsaye bai kai wato ainihin ɗaya WhatsApp ɗin, WhatsApp Business, wato ainihin kyau ba. Ok, to dalilin da yasa na ce bai kai ɗayan kyau ba, yanzu misali idan kana so ka yi connecting na WhatsApp ɗinka da wato ainihin Gmail, ta yadda za a dinga tattara ma dukkanin wani chatting idan ka yi, ko da a ce ka canza WhatsApp, za ka ga chatting ɗinka yana nan ba tare da ka ga WhatsApp ɗinka ba komai ba. To wani abu na ɗaya kenan, wannan shi wato ainihin WhatsApp GB ba irin wannan. Sannan abu na biyu, WhatsApp GB a yayin da kai wato ainihin tura mutum hoto ko message, ko da a ce ka goge wannan message ɗin, to kai tsaye WhatsApp ɗin zai dinga nuna masa kan cewa ba a goge wannan hoton ba, ko da a ce kai ka goge. A taƙaice dai, ko da kai ka goge, shi yana da damar da zai ga wannan hoton. Misali idan kana da GB ko kuma wani ɗan uwanka yana da GB, kai kuma naka ba GB bane, ka ɗora wani abu a status, sai ka ce masa, sai ka goge status ɗin, sai ka tambaye shi akan ya ɗora wato ainihin, sai ka tambaye shi akan kai ka ɗora status ko kuma, to kai tsaye ko da ka goge zai iya nuna ma cewa eh, gashi nan ka ɗora status ɗin, sakamakon shi GB yana da wato irin wani abu ɗin. To kai tsaye kuma mun kawo muku wato ainihin application da zai a ko in ce wani tsari da zaka iya tura mutum hoto, sannan kuma zaka iya goge shi sanda ga dama. Misali idan ka tura masa hoton yana kallon sa sau ɗaya, to ba zai iya ƙara ganin sa ba. Sannan kuma zaka iya ƙara masa ya ga fiye da haka ma. A misali idan ka tura masa yana shiga, idan ya fita, to ba zai iya ƙara ganin shi wannan hoton da ka tura ba. Ok, to kai tsaye yanzu zamu nemi inda WhatsApp ɗin yake don mu gwada muku ta yadda za ku fuskantar abin da nake nufi. Ok, kai tsaye yanzu zamu binciko inda WhatsApp ɗin yake. Aha, to kai tsaye yanzu gashi mun shigo zuwa wato ainihin cikin WhatsApp ɗinmu kamar haka. Yanzu misali sai muka zaɓi wannan chatin kamar haka, sai zama mana cewa muna so mu tura wato ainihin message a cikinsa ta yadda ba za ka ƙara ganin wato wani abu nan ba, ta yadda ba za ka iya ganin wani message da yake a ciki ba, ko in ce ta yadda in muka tura mai GB photo zai iya ganin sa ne sau ɗaya kawai, daga nan kuma ba zai iya ƙara ganin sa ba. Yanzu misali kai tsaye idan muka zo nan wajen tura photo kamar haka, sai mu shiga nan haka. To kai tsaye da zarar mun shigo nan, sai muka zo nan haka, sai muka zaɓo wannan hoton kamar haka. To a inda muka zaɓo shi, kai tsaye kafin ka tura hoton, za ka ga idan ka zo nan za ka ga wata alama nan an yi cycle, sannan kuma sai aka sa number 1. To kai tsaye sai ka taɓa ta kamar haka, za ka ga ya nuna ma wannan rubutun kamar haka. To a yanda ya nuna ma wannan rubutu, idan ka tura hoton kamar haka, To kai tsaye idan ka koma ƙarshen ƙasa, za ka ga ya fito ma da wannan alama kamar haka. To kai tsaye dukkanin WhatsApp ɗin da ka tura, ko in ce dukkanin wata namba da ka tura hoto kamar haka, a yayin da ya shiga yana taɓawa misali kamar haka. Idan ya taɓa kansa ya buɗe, to kai tsaye za ka ga, to kai tsaye dukkanin wanda ka tura hoto kamar haka, ba GB ba ko ma wani irin WhatsApp ne, idan ya taɓa ya buɗe wannan wato hoton da ka tura, in dai yadda ya fita, to kai tsaye ko da ya sake shiga ba zai taɓa buɗewa ba. To kaga kenan ba GB ba kuma wani irin WhatsApp ne kenan, kai tsaye za ka iya tura masa hoto kamar haka, ta yadda da zarar ya kalla sau ɗaya ba zai ƙara gani ba. Misali kana so ka tura hoton a mutum kuma sai zama na cewa baka so hoton ya yi saving akan wayarsa. To kai tsaye in ka tura masa da wannan salon, ko da a ce ya kalla sau ɗayan nan da ya kalla, ba zai ƙara samun damar kalla ba. Hanyar da za ka iya yin saving ɗin hoto idan an turo ma shi da irin wannan salon shine, hanya mafi sauƙi ita ce a yayin da ka shiga ka buɗe wannan message ɗin da aka turo ma ta wannan salo kamar haka, to sai ka jawo saman screen na wayarka, sai ka yi screenshot na wannan hoto da aka tura ma. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka iya samu ka yi saving na wato ainihin dukkanin wani hoto da aka tura ma da wannan salo. Ok, to sannan kuma sai wato ainihin abu na biyu da muke son mu nuna muku shi shine kamar haka. Misali za ka ga mutane da yawa suna so su sa wato ainihin WhatsApp ɗinsu a black light, a misali black, ko in ce dark mode. Dark mode shine ka kashe farin haske a cikin application, kamar da shi baki kamar haka. Ok, to hanyar da za ka mai da shi baki kamar haka ko shine kamar haka da za mu nuna muku. Da yawa mutane za ga suna buƙatar su sa wato ainihin WhatsApp ɗinsu, sakamakon kuma an yi updating sabuwar wannan shekara da muke ciki, za ga mutane sun rasa ta yadda za su yi wato ainihin wannan sanya shi wato ainihin dark mode. To abu na farko da za ka yi shine za ka buɗe wato ainihin pejin ka, a kwance ɗigon nan guda uku, sai ka shiga wajen da aka sa setting kamar yadda muka yi a farko, zai kawo ka kamar haka. Sai ka zo wajen da aka sa chat kamar haka. Ok, to kana zuwa wajen da aka sa chat, gashi nan an sa dark mode a nan wajen kamar haka. Kai tsaye kana taɓa ka gashi nan zai baka dama, gashi nan an sa light, nan kuma an sa dark. To sai kai tsaye sai ka zaɓi wanda kake so a ciki. In a duhun zaka sa, sai ka bar shi a dark kamar yadda namu yake shi kenan kamar yanzu haka. Idan kuma baka son wato ainihin baƙin, sai ka mai da shi wato zuwa light, shikenan kai tsaye sai ka danna OK. Ok, to kai tsaye wannan shine bidiyon mu na wannan ƙarshen bidiyon mu na wannan lokaci. Kada ku manta, idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar like, sannan ku yi sharing zuwa wato ainihin sauran gurburka na WhatsApp da Facebook da dai sauransu domin yan uwa su amfana. Ok, to kai tsaye muna godiya, ku ci gaba da kasancewa da Jabeery TV domin samun damar kwamushe sunki sunkin nishaɗi da kuma wato ainihin abubuwa da suka shafi technology. Ok, to muna godiya, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.